ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 22 ga watan Jumada Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da lissafi na 24 ga watan Nuwamba, miladiya 2024 ko? A nan cikin garin Zaria a majalisi na Sheikh Malam Mai Shago, muna muku addu'a da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na biyu kuma ina ba ku haƙuri jinkirin da aka samu. Lai na samu jaraba, abokin tafiya na matarsa ɗaya shine aka samu jarabawa. Ai haƙuri da Allah. Na uku, mun daɗe muna alƙawari da malam akan duk da Allah ya bani lokaci ina so zan kawo ziyara, kuma ziyarar da zan kawo ina so ta zamto ita ce sabab da kuma awwal na farko ya zamto markaz ne na Baituz Zina linnisa. Zama matan mu ahli sunna musulmai suna da wani markaz wanda ake karantar da su tarbiyya da mu'amala irin ta jinya na addinin Musulunci. Sabanin matan da suke shigan addini da su gane sura na Musulunci su dinga maganganun batsa da rashin kunya da sunan addini ko da sunan hanyar da mace za ta zauna da mijinta. In magabata cikin salaf matayensu da waɗanda suka zauna irin su Umma Atiya, irin su Kansa, ba a samu ladabin zaman gidan miji ba sai a hannun macen da take zaman gidan miji kuma ta daɗe ba ta da aure, wai ita za ta koya miki zama da miji? Allah, wannan kuskure ne. Batsa, rashin kunya, fitsara baya sa mutum ya fahimci shari'a da addini. Magabata cikin salaf ba su ɗauki wannan hanya ba. Kuma duk matan da ta ɗauka maranta cewa hai ta gamsar da miji wajen kwanciya shine zai so ta, ta yi kuskure, ta yi asara. Siffarta ta zama kamar dabba. Amma shi Alƙur'ani da Allah ya jero, an sanya nutsuwa da tausayi da kyautatawa a cikin aure. Saboda haka a taƙaice waɗannan abubuwa da yake faruwa a tsakanin mataye ba mu jin daɗinsu, musamman masu shiga siffar addini. Wai ki ji mace tana gaya wa mace ki sha kaza, ki ci kaza, ba shi ake buƙata ba. Na farko ana buƙatar ki auren dan Allah. Na biyu mijin ya zama kuma kina son sa. Na uku ya zama kuma ke ba ƙazama ba ce. Na huɗu kuma ya zama kan cewa kin kiyaye dokoki na shari'a. Na biyar kuma ko baki iya abinci ba ki iya magana. Domin shi namiji aka ce in baki iya abinci ba ki iya magana. Shi yasa aka ce ko da ya auro miki kishiya ita ta fi ki iya abinci, in ta zage ki sai ki mata addu'a. Imam Shafi'i ya kasance yana tafiya ga al'ummansa suna Allah, Imam Ahmad bin Hanbal yana tafiya ana Allah ya tsine maka, yana Allah ya muku albarka. Allah ya kunyata ka, yana Allah ya yawaita arzikinku. Zaka ce me yasa ana zagin ka kai kana addu'a? Yace kowa yana kyauta da abin da yake hannunsa ne. Su sharri ne, mu kuma alkhairi ne. Da saboda haka muna fatan Allah ya sa kamar yadda a Niger a Tawa aka samu Baitul Zina, Allah ya sa markaz ɗin malam ta zama ko ne Baitul Zina na farko a Najeriya. Ba za ku zama Baitul Zina ba, wannan shine cika burin marigayi Malam Albani. Ya zama cikin almajiransa an samu mun fito da wani tsarin da zai kasance a ƙarshe ma mun buɗe asalin Mustashfa Islamiyya lil A'shab Tibb Nabawi. An buɗe asibiti ne tunda yanzu gwamnatin tarayya ta buɗe ɓangaren magunguna na gargajiya. To ya zama kuma mu ba gargajiya muka shigar ba, mun shigar da magunguna na sunnar Annabi Muhammad. Da dama al-Imam Shafi abu biyu ya ce manzo Allah abu biyu ya ba da ilimi, ya ba da magani. Sannan na biyu kuma ku gane cewa yara 'yan mata masu tasowa, iyaye kuskuren da kuke shi ne in za ku aurar da su ku yi ta wasu surkulle da fitsara da rashin dacewa da rashin nutsuwa, duk ba shi ba ne. Wannan bai dace ba. Ke abin da kike so ke ma yarki an miki, kakarki an mata, amma ki karanta Kansa menene ta yi wa, menene take gaya ma yarta lokacin da za ta aurar da ita. Ku karanta littafin Ishratin Nisa min al-Alif ila al-Ya, wani maganganu da lafuza take gaya ma yar. Sannan ku duba cikin magabata, ai akwai matar da aka turo wani ya aure ta ba ta san sa, amma saboda bin ka'idar shari'a ya kasance sanadiyar shiganta gidan aljanna. Ku karanta littafin Nisa'u Haular Rasul, ku jo nan mataye ya suka rayu.
Abin da ake buƙata a wajen ku shine mutunta juna. Na biyu, ku yi ilimi dan Allah. Ilimi shine qala Allahu qala Rasul. Da abin da ba Alqur'ani da sunna ba shirme ne. Sannan al'umma tana bukatan ku waje guda uku. Ana bukatan ku a ɓangaren kiwon lafiya, ana bukatan ku a ɓangaren tarbiyya, ana bukatan kuma a ɓangaren shawarwari. Domin duk lokacin da ya kasance mata sun yi taking over, Ummu Atiya ya kasance saboda ɓangaren da ta ɗauka na nurses, shi yasa duk hadisan sallar gawa da ku ga ita ce. Duk wani yaƙi in an tafi kula da marar lafiya ita ce. Haka muke so ku zama. Sannan in kun ɗauki ɓangaren tarbiyya, ku duba Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, mahaifiyarsa fa saboda tana so ta yi tarbiyya sai da ta sai da kayayyakin ɗakinta, ta ce duk inda malami yake sai ɗanta ya yi ilimi, kuma Allah ya cika mata burinta, Imamu Malik ya zama malami. Har ma mutum zai yi fatawa ya ce, ta yaya zan yi fatawa Imam Malik na garin Madina? Sannan ana buƙatan ku wajen abubuwan da ya dace. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, sai da ya kasance babu dattijuwar da aka yi ilimi a wajenta ilimi biyu, ilimin hadisi, ilimin Qur'ani, ilimin tubbu, kamar Ummi na Aisha. Har ya kasance ma an ce mafi yawan ma magabata irin su Ata bin Abi Rabah bawa ne, amma ku ga yadda ya sami ilimi a wajenta. Muna so a wajen ku. Amma takaicin da muke yi shine sai ki ga mace da siffar addini ta fake tana maganar maganin mata. Wanda wallahi duk mata da tace za ta baki magani don ta gamsar da mijinki, ta raina miki hankali, kuma ta mai da ke jahila, ta mai da ke dabba. Ita me yasa bata zauna a gidan mijin ba? Yawanci fa zaurawa ne fa, magana ma ba su iya fa. Kuma suna wucewa za ku ji suna wari, ko warin bleaching ko kuma warin wani abu makamancin haka. Sannan ba su iya magana ba. Duk maganin da zaki ce zaki a duniya, ki ci abinci mai kyau, ki kuɓuta daga tsafta na ƙazanta. Dr. Abdul Na'im mai littafin Nabatatu Tibbiya yake cewa duk macen da ta samu abu uku ta samu zaman lafiya. Aka ce me? Yace na farko ta ji tsoron Allah, ta yi aure dan Allah. Na biyu kuma mijin ya zama tana son sa kuma yana son ta, kuma an yi auren soyayya. Domin shi auren da aka yi shi don kuɗi ko wadata, malamai suka ce tenuwansa shekara 2 ne zuwa 3 ya ƙare. Yasa kuka shiga Abuja, kuka shiga Kano, kuka shiga Kaduna, za ku ga zaurawar da suke ciki adadin su ma ya fi keke NAPEP ɗin garin yawa. Saboda aure ne da Allah ya ɗauke albarkarsa. Ku duba ɗaya daga cikin magabata mana, wanda ya auri ya a wajen akhirul mutaqaddimin, Sa'id bin Musayyib. Ku ga yadda aka aure da yarsa bana. Ba mai kyanta ba, ba mai ilimin ta ba. Gwamnan gari ya zo nema ya hana auren, aka masa bulala, amma a ƙarshe ne ya faru? Ya ba wa almajirinsa da bai da ko sisi. Almajirin sai da ya ce na samu fa'idan ilimi, kuma ya samu jikoki da ƴaƴaye mahaddata Alƙur'ani. Amma abin takaici sai ga yarinya ta haddace Qur'ani ta je ta auri tsohon ritayan soja. Ba laifi ba ne, amma shin zai ƙarfafa ta akan abin da aka ɗora ta? Ba laifi ne ta ɗaifi ɗan siyasa ba, zai ƙarfafa ta ta zamanto tana karantar da iyalanta da kuma mutanen anguwa? To a gurguje, ni abin da nake so mu tattauna da ku abu guda uku. Na farko, duk wani abin da ya shafi aqida an koya muku. Na biyu, duk wani abin da ya shafi ibada an koya muku. Mu'amala an koya muku. Abin da ya rage shine hanyar jinya ta fuskar shari'a. Akwai littafin da za mu kafa hujja da shi, littafi guda biyu zuwa uku. Littafi na farko, littafin Abu Marwan al-Andalusi, An-Nishad wal Quwa wa Shifa fil Aghdiya. Littafi na biyu shine littafin babban malami At-Tibb al-Badil, littafin Dr. Mustafa Mutawalla. Mustafa Mutawalla malami ne da ya fice akan harkar jinya, amma malamai suka ce matarsa ta taimaka masa, saboda shi likita ne na itatuwa, matarsa kuma an ce ita medical doctor ce a wancan lokacin. So sun haɗu sun fuskanci menene al'umma suke buƙata, jinya, sai suka fahimci cututtuka. Yanzu in an tambaye ku a matsayinku na mata menene mafi cutar da ya fi girma a Zaria, kun sani. Babu cutar da ya zama uniform wa mata kamar amradul udwi, shine Turawa suke ce masa cuta na UTI ko PID. Shine ciwon da yake sanya wa mace abubuwa guda shida, har a je wajen masu ruƙuya a ce tana da masul jinnal ashiq. Kuma ba ashiq ba ne, saboda ya ɗauki symptoms ɗin da ashiq ya ɗauka. Awalan, na farko tana samun suda shaqiq, yawan ciwon kai. Na biyu tana samun tashin zuciya, shine nausea. Tana samun back pain, shine ciwon baya. Tana samun normal abdominal pain, tana ciwon mara ko menstruation cramp, tun ta zo al'ada sai kowa ya sani. Tana samun frequency urine, in ta tsuguna ta fitsari sai ta minti 5, minti 3, tana tashi sai ta ji kaman bata gama ba. Sannan urination ɗin yana ƙodo, yana zarni ko yana canza kala.
Sannan tana samun pain during intercourse, lokacin da mijinta yake mu'amala da tana jin zafi. Sannan tana samun bleeding after intercourse, bayan mijinta ya gama saduwa da ita sai jini ya zo. Sannan tana samun irregular menstruation, bleeding after intercourse, pain during intercourse, miscarriage. Yana rikita wasu daga cikin malamanmu na ilaji na addini, suna kallon kaman aljani ne, kuma ba aljani ba ne. Domin shi masul jinnu, nassin Qur'ani Allah ya tabbatar: allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yataqabbathu ash-shaytanu min al-mas. Lalle nan ya tabbata aljani yana cutar da ɗan adam, amma yana da alamomi. Shi yasa babban malami wanda ake ce masa Dr. Abdulrahman Khalid ya ce duk lokacin da kake magana akan shafan aljani, sai ka fahimci wani irin cutarwa aljani ke a jikin ɗan adam. Akwai masul jinni da'im, akwai masul jinni ta'ib, akwai masul jinni kulli, akwai masul jinni juz'i. Akwai aljanin da shi ya sa mata cuta ne ya tafi. Akwai aljanin da kuma yana jikinta kullum. Akwai aljanin da kuma ya taba jikin ne ya sa wata ciwo. Akwai aljanin da kuma shi yana yawo, kamar yadda manzo Allah ya ce yana yawo ta magudanan jini. To in mace tana da waɗannan ciwon, sai a ga kamar tana da masu. Wasu kuma sai a ce ba masu ba ne, sai a ce sihir ne. Wasu kuma sai a ce ba sihir ba ne, sai a ce mata a'a, ai aljinin ma ya aure ta ne. Lalle Ahlus sunna ba su da saɓani na aljini yana da illa a jikin ɗan adam kuma yana cutar da shi bisa nassin hadisi da Qur'ani. Amma dai mafi yawan wasu cututtukan da ke damun mata a yanzu cuta ce wadda magunguna biyu, maganin addini da asibiti, zai iya warkarwa, amma in an dace da likitan da ya gane cutar. Yanzu matan da take yawan fitsari, matan da take yawan ciwon kai, matan da take yawan fitar ruwa, ku gane za ta iya mafarki, saboda hadisin Annabi Muhammad: kyakkyawan mafarki daga Allah, mummuna daga shedan. Shi yasa ya ce duk wanda zai kwanta ya alwala kuma ya nemi tsarin Allah, har ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi babu cutar da zai same shi, aljani ma ba zai kusance shi ba. Ashe rashin karanta addu'a zaki iya mummunan mafarki. Ashe kwana babu tsarki zaki iya mummunan mafarki. Shi yasa a cikin Kitabu Tahara, Ummina Aisha a cikin littafin Muwatta na Imam Malik ta karantar da mu cewa lalle in mutum ya kwanta da iyalinsa, kafin ya koma ya sake alwala. Rashin alwalan yana haifar da shedanci, shedanu ko munanan mafarki. Saboda haka a taƙaice, zafi lokacin saduwa bai gwada aljani na ashik, yawan fitar ruwa bai gwada aljani, amma abubuwa guda huɗu suna gwada yana alaka da jinnu. In malamin ruqya ya tabbatar da jinnun kuma sai aka tabbatar da waɗannan alamomi, to ya tabbata tana da masul jinnul ashik. To amma yanzu mu muna magana akan cutar da ake hukuncin jinnu ne ba jinnu ba, cutar da ake hukuncin sihir ba sihir ba, cutar da ake hukuncin ainu da hasad ba hasad ba. Amma dai cututtuka guda biyu manzon Allah ya ce su suke bin al'umma na ƙarshen zamani, shine cutar kambun baka da cutar hasada. Yasa ma malamai da yawa suke kallon cewa cututtukan yanzu kashi 10 daga ciki bakwai ɗinsu akwai ainu, akwai hasad. Shi yasa da ake cutar da ɗanki baki sani ba. Shi yasa manzo Allah ya karantar da mu duk lokacin da kika ga abin da ya burge ki, ce masha Allah, la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Gashi nan cikin Kitabut Tauhid, magabaci ne, sahabi ne, ya ga bayan dan uwansa yayi magana ya kama cuta, har manzon Allah ya gaya mana abin da za a yi, Allah ya warkar da shi. To haka wani mutum ɗa yake da shi, yana son ɗan kamar yadda ke ma kina da ɗa kina son ƴar, amma kullum bata san addu'ar da ake na albarka ba. Sai wata rana bakin cutar bakin ya kama yara har ya kama jinya, duk magani aka yi ba a warke ba. Wani malami sai ya ce cutar baki ne a jikinsa. Sai ɗan ya ce in akwai baki a jikina to bakin ubana ne. Aka ce me yasa? Ya ce ubana yaban da yake mun ban taɓa jiya addu'a ba. Uban na alwala aka ba ma yaron sai ya warke. To kin ga zafi lokacin saduwa, yawan fitsari, ciwon kai, kuma duk matan da take da wannan ciwon tana da ulcer, domin wannan tashin zuciya zai hana ki cin abinci. Sannan kuma duk matan da take da ulcer tana da depression ko tana da anxiety. Haka kawai sai ki dinga jin kaman kina jin haushin kowa, gaban ki na faɗuwa, kaman ana miki magana. In kishiyanki ta yi ado yafi naki kyau, sai ga kaman tana gulmanki. Nan kuma cutar hasada ce, sai an mata ilaji. An fahimta? Sannan wannan cutan wallahi yana sa mace ta waye gari kaikai, ki ji kaman kiyashi na bin ki a jiki, ki ji kaman wani abu kunnen ki kaikayi, wata har yana sa mata ruwan kunne. Kuma wannan ciwon, in mace ta kuskura ta haifi ɗa tana da wannan ciwon, automatic ɗin sai ya zo da cuta guda huɗu. Sai ya zo da cuta na alaji. Kullum za ki ga ɗan yana cikin mura da jan ido da ƙaiƙayin ido.
Kuma wannan yaron daga bayan suna na kwana 7 har zuwa 40 ba zai barta da uban su yi bacci ba, ya dinga kuka, kuma ya dinga kashi kore, kuma kullun cikinsa na kumbura. Me dalili? Saboda ruwan nonon ta gurɓatacce ne, baya shan ruwan nonon da yake da lafiyan da zai bashi lafiya. Yana sha zai kashi, kuma yana kashi zai ji yunwa, cikin zai sauka, zai kama nononta, yana kama nononta kuma za ta fara jin zafi, wata har nonon yana zubar da jini. Wannan a taƙaice maganinsa ma'aruf ya fi komai sauƙi. Kuma a yanzu zan gaya muku maganin da za ku je ku haɗa da kanku, kuma da izinin Allah za a samu sauƙi. Sai dai ya kamata duk wanda za ta rubuta haraji nawa da a sa wa makarantar malam, kowa sai ta yi rijista. Mai haƙorin haji 2,000, marar haƙorin haji 1,000, iyayenmu tsofi 500. Ha? Budurwa da bazawara 5,000. Kuna sa data a waya. To saboda haka taƙaice wannan magani wani magani ne wanda suka ce yana da kyau sosai da sosai. Amma in mace ta sha, mace mai ciki ba ta sha, ɗan ciki ko ya kai wata 6 zai iya zubewa. Shine suke ce masa daqiqul udwi. Wannan magani yana da kyau. Abin da ake na farko shine ana nemo ganyen zogale. Amma me ya kan miyan ganyen zogalen yake kada ya wuce gwangwanin madara ɗaya. Sai 'ya'yan zogale shi ma kada ya wuce gwangwanin madara ɗaya. Sai citta rabin gwangwani, tafannuwa rabin gwangwani. Sai garin habbatu sauda gwangwani ɗaya, sai hulba gwangwani ɗaya. Me yasa aka sa hulba? Saboda duk mai wannan ciwon tana da qurhatul ma'adda da ulcer. Idan aka haɗa wannan maganin, abin da ake so ke sha shi sau biyu, da safe da yamma. Sai kuma wanda ake shiga a zauna, ana samo kanwa gwangwanin madara ɗaya, gishiri gwangwanin madara ɗaya, citta rabin gwangwani, tafannuwa rabin gwangwani, alim rabin gwangwani, sai a yi mixing ɗin su waje ɗaya. In aka yi mixing sai a samu babban cokali sai a sa a ruwan zafi, in ya tafasa sai mace ta shiga ciki ta zauna. Wannan maganin da na gaya muku na zaman nan, abin da suke sayar da shi ya kai jaka 10 da shi da na mansa. Sannan na biyu bayan nan sai ta samu man zaitun, sai ta soya man zaitun. In ta soya man zaitun sai ta dinga ɗauka a cikin auduga tana sawa a jikinta. To bayan nan, saboda kar mu ci lokaci, ga magani nan, ku yi wa malam addu'a. Mun daɗe muna magana za a zo da magunguna da za a raba muku. Amma duk maganin da za a raba muku a nan, za a gaya muku mukawwanar da aka haɗa su. Wasu za su haɗu, wasu ba za su haɗu. Kuma wannan maganin da kuke gani a nan 500,000 kenan. Saboda haka ku masa addu'a. Na biyu, shi ma bawan Allah Alhaji Abdullahi Albasu, shi ma a masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda ji yayi zan zo nan masallaci makarantan, ya ce to ya kamata shi ma ya ba da nasa gudumawa. Aka zo da waɗannan magani. Muna da magani kashi nawa malam muka ce? Kashi nawa muka ce malam? Muka ce akwai masu uric acid da ulcer, ga ciwon kafa ga ulcer. Na biyu muka ce mata waɗanda suke da ciwon hawan jini da ulcer. Na uku muka ce waɗanda suke da matsala na sanyi. Na biyar muka ce waɗanda suke da matsala guda huɗu, ko matsalan mahaifa ko matsalan kitse da hawan jini duka yana ciki. Yanzu ga sunan, sai kuma wannan wancan. Wannan magani yana da amfani sosai akan cututtuka guda huɗu zuwa biyar. Shi yasa wannan magani Aka samu wani wanda ba musulmi ba, ana ce masa Professor John Alf, ya ce waɗannan magunguna mafi yawansu daga Afirka ake ɗiban su a kai su ƙasar Vietnam da South Korea. Ita ƙasar South Korea ta yi bincike a kai, ko a yanzu akan Google ki sa "benefit of Cassia occidental". Occidentalis aka ce seed ɗinsa da root ɗinsa da leaf ɗinsa yana curing na different types of diseases. Duk wata cuta da kika sani, in dai cuta ce take cikin jini, suka ce ana magance ta. Shi yasa a ƙasashen South Korea su bauta wa bishiyar ma suke yi, bauta ma ganyen ma suke yi. Yanzu wannan da mace za ta sha shi, duk rikicin da take da shi a mara, duk rikicin da take da shi a zuciya, duk rikicin da take da shi a cikin jini, ta sha shi da safe, ta sha shi da daddare, abin da za ta fara na farko shine bayan gidanta da fitsarinta, in akwai cuta haka za ta ga ya fita. Sannan ba ka'idarsa shine mace mai ciki ba ta sha. Macen da take goyo wadda ɗan bai wuce wata 2 ba ko kuma bai wuce sati ba, gaskiya ba za ta sha shi ba, zai iya taɓa mata nono. Shi kuma wannan gashi dai an yi magana akan hawan jini, amma yana maganin abu da yawa. Akwai wata cuta da ake ce mata reflux, har yanzu Turawa ba su samu maganin ta ba. Wata irin ulcer ce wanda mutum zai ji ƙahon ƙirjinsa, kuma kullum yana cikin damuwa, yana cikin faɗuwan gaba, ya kama maka baya, ya sa ciwon kai, ya sa yawu a bakinka, in ka ji yunwa kai ta ɓari, in ka ci abinci kuma ka ji zuciyarka na tashi, sannan wani lokaci ya sa maka gudawa, ya sa kumburin ciki, a ce basir. To wannan suka ce shine maganinsu. Sannan kuma bayan nan yana maganin cuta amradin naum, shine insomnia, mutumin da baya iya bacci. Kuma yana taimaka ma improving na vision, mutumin da baya gani sosai ko mace. Kuma yana maganin depression da anxiety, shine za a ce mace tana da matsala na iska ko matsala na sihir. Da ana ganin cewa da namiji da macen da suka ɗauki lokaci ba su yi aure ba, ya kamata a fara dakatar da su a gidan mahaukata kafin a dawo da su cikin mutane, wanda yana taɓa ƙwaƙwalwa. Rashin aure yana kawo taɓuwan ƙwaƙwalwa. Shi yasa baturiya ba ta wuce shekara 13, 14, 15 take aure. Amma kuma mu sun hana 'ya'yanmu aure. Indiya ba in Indiya ta kai shekara 20 mata aure ba, duk nuna iyayenta ake, duk da su suke biyan sadaki. Su da haka a taƙaice yana maganin abu da yawa. Wannan iya na mutum 10 kawai aka samu. Wannan hatta matan da suke da matsalan kansa yana musu sosai da sosai, kuma duk zan gaya muku mukawwanat ɗin da aka yi. Kuma na biyu, yana magani na duk matan da take da matsala na mahaifa. Na uku, yana taimakawa mai fibroid da ovarian da cyst. Sannan wanda suke da breast lump, wani kurji. Wai me dalili? An ce an yi amfani da abubuwa guda biyar. Na farko, ku gane aloe vera shine botanical name ɗinsa a Turanci. Akwai wanda suka yi karatu na herbal a nan. Aloe vera shine ake ce masa king of fruit, shine ake ce masa tree of heaven, shine ake ce masa tree of life. Domin sun yi bincike suka ce iya binciken da aka yi har yanzu ba a sami icen da Allah ya sa masa albarka na warkar da ciwo sama da guda 300 ba kamar bishiyar zogale. Tarihin zogale kuma daga ƙasar Indiya aka samu. A ƙasar Indiya kuma a wani gari ana ce magarin Hyderabad. Hyderabad kuma ƙasa ce, yanki ne wadda babu inda ya kai su itatuwa. Shi kuma wannan an ce da saiwarsa da ganyensa da 'ya'yansa da ɓawansa, suka ce duk wata cuta yana magani. Hatta mutumin da yake da matsala na sickle cell and anemia da ƙarancin jini da ciwon sikila, in kika haɗa masa wannan magani kika bashi, da izinin Allah zai warke. Amma yanzu wannan ayi lecture a tafi ba shi ake buƙata ba. Shi yasa muka shirya da malam wata rana don zo mu yi sati a shiga aji a ɗauki alli a yi rubutu, amma za mu ware mu tantance waɗanda za su zama masu amfani. Domin muna so ne ya zama an buɗe markaz da mace za ta zo ta saurari mace. A nan ne za ta gane aljani ne ko sihiri ne. In ta gane aljani sai ta rubuta report sai ta tura. Shi kuma malam sai ya ce to wane ne wanda muka yarda da shi mai ruƙuya? Shi ma mai ruƙuyan sai an tantance ya gane ainu ne ko hasad ko masu. Sannan daga nan kuma sai transferring a ce waje kaza nan za a mata ruƙuya, kwana kaza za a bayar ana mata. In an gama kuma sai a ce a tura wajen wane, mun gama ruƙuya an tabbatar da yanzu ta yi free, wasu magunguna za a ɗora ta a kai. In an gama daga nan kuma sai a sake dawo da ita inda za a yi counseling ɗinta, sai mata su zauna. To.
To yanzu kafin ki zo mun gane kina da matsala, yanzu alhamdulillah kin warke. Yanzu me muke tunanin matsalanki? A'a, rikici ne na gidan miji, a'a, rikici ne na rashin aihuwa, a'a, rikici ne na ciwo, a'a, rikici ne na tana so ta yi aure bata samu dama ba, a'a, rikici ne na kaza. Amma ku gane, duk matan da suke cewa ba samu miji ba, a iya jiya na gane cewa ƙarya ne. Akwai kwaɗayi, akwai buri. Tunda yanzu da mace za ta zo ba ta da aure, a mata irin na sahabiyan nan, a ba ta kirkiratu ba za ta yadda, a ba ta Julaibibi ba za ta yadda ba. Wallahi malam, ana ne fa Bauchi jiya ana musu islamiya. Na ce Allah ya muku albarka, Allah ya sa ana a samu matan liman da ladan da malamin islamiyya. Suka ce Allah ya kiyaye malam. Kuma malamin yana zaune bai kore su ba. Wallahi su dai gwamna ko dan majalisa. To wayannan magani yanzu za a ware nan gaba ɗaya, nan kayan mutum 150 ne. An ware ɓangaren ulcer, an ware ɓangaren hawan jini, an fara ɓangaren ciwon kafa da hawan jini. Sannan kuma wannan su special case ne wanda ba lalle ne a samu ba, so za mu baka malam, sai ku zauna ku duba wanda suke, dan akwai jinyar da sirri ne, ba sai mutum ya zo open ba ko. To yanzu waɗannan nake so a ware mana su, amma a fara daga duk matar da bata da kishiya ba za a bata ba. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Na'am? Na'am? A an yafe muku tsofaffi. Kuna ji na? Salamu alaikum. Idan mun gama za ku ba da lambobin wayanku da adres ɗin mazajenku wa malam. In yana da layi biyu ku bashi. Za ku ba da adres malam. Idan mun gama kowa za ta ba da lamban wayan mijinta. Akwai 'yan mata da suka rasa mazaje a gudun hijira. Za a bayar. Za a kira, in aka kira to duk wanda ta canka shi kenan. Allah ya saka miki da alkhairi. Malam sai a'a, kin nan baya na. Baya hannuna. Baya hannuna. Tai yanzu a fara ɗebo magungunan nan. Kun ga waɗannan? Ku ware mana waɗannan. A malam sai a bincika mana masu ƙafa da kina da ciwon ƙafa kuma kina da ulcer. Mun san makarantar nan akwai tarbiyya, akwai tsari, abi abin a nizam. Shi yasa muka danka a hannun malamanku. An fahimta? Wayannan a ware mana su. Yawwa, to sai yawwa sai a ware wayannan ma na hawan jinin su ma. Wayannan na sama. Eh, ai tabto da su. Yawwa, to wannan mai number 1 da a ba mu. Yanzu malam sai a ware mana su waye suke fama da ciwon kafa, uric acid da ulcer. A fara daga manyan mata iyaye. To su ne malam number 1. Eh, masu ciwon kafa, ga ciwon kafa, ga ulcer, ga hawan jini.
Wannan ita ma wannan tun kafin ka zo.
To.
Mun magana kan matsalar ciwo, matsalar mahaifa.
Masha Allah, ita to gana ta can.
Wannan? Wannan.
Na ledan nan.
Wannan.
Sai a haɗa mata da wannan. A za a yi bayani daga baya. Ko duk wanda ya karɓi maganin sai an karɓa, za a yi bayani yadda za a sha.
Bana wannan na hawan jini ne?
Hawan jini, uric acid, ulcer. Eh, amma akwai wanda yana da uric acid, yana da ulcer, yana da hawan jini, to shi ya kamaci wannan.
Mene?
Akwai ciwon kafa, akwai ciwon kafa, uric acid.
Yanzu wanda yake da mata huɗu a nan kuma duk sa da matsalar, yanzu ya za a yi?
A kowa sai an bata.
Masu mata huɗu.
Eh, ai matan ai su ne certificate din, su ne certificate din.
Yanzu a ware nashi.
A ware nasa.
Wani. Wani. Sama a sama malam.
Yawwa, akwai ciwon kafa? Akwai ciwon kafa? Na? A nan ban sun gane? A akwai nan ban din. Zai yi. Ah, number 2 za a bata. A number 2, dawo da shi. A bata number 2, number 2. Yawan fitsari ba ba?
Na mai ba.
Da ciwon kafa? A bata number 2. Ha? Eh, zai yi.
Wannan ba.
Ina number 2? Eh, a bata zai. To minti ɗaya bari a gama wannan. Ba an baki wannan ba? Ki sha wannan tukuna. A bata number 2. Baya, kafa, ulcer. Na? Kafa. Zai yi mana. Ciwon kafa da baya.
Ciwon kafa da baya. Ana ba ki yi.
Zai yi wannan. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wayanda suka karɓa wancan sai su yi haƙuri, wannan abuwa masu ulcer. Wannan
Masu ulcer.
Ulcer.
Masu ulcer.
Wanda aka ba su wannan.
Su wannan akwai wanda yana da ciwon kafa, yana da hawan jini, kuma yana da ulcer. To wannan zai masa.
Za a ba shi wannan.
A ba za a ba shi wannan ba.
Wannan ulcer kawai.
Zal ulcer.
Ulcer zalla. Wannan ai zai yi. Na?
Wannan. Ita jinin ta ƙasa yake yau.
Me?
BP gaba.
Wannan za a bata mai low BP.
Kawo wannan. An kawo
Eh, akwai ciwon kafa? A kawo wannan. A bar mata. Number nawa ne? Number 2 ne? Zai mu gani. Number nawa ne?
Number 1 ne.
Zai mata sai.
Ulcer aka ce. Ko ba na baki ba?
Mai.
Ulcer? Ulcer?
Sai wannan. Wannan, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ku yi haƙuri a ba ma yara 'yan mata masu infection.
Malam, Ya haƙuri, bayan canjin
Na'am. Kalas ya yi. Na'am. Ku bari sai malam ya dawo tukuna.
Malam, tunda tashi za su yi numfashi. Ku zauna, ku zauna,
Akwai ɗalibanmu na makaranta mata masu
ku zauna.
Ku bari suna su za a yi problem daga baya.
Ku zauna. Mun ga muna badawa ne wanda suke nan suke a za mu je mu ba 'yan baya ko kun miƙe.
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. In ba ku mance ba cewa muka yi fatan da muke ta zama markas. Ba yanzu aka fara ba? Ha? To ku yi haƙuri, ku yi koyi da sahabbai mana. Ko? La yu'minu ahadukum hatta ma yuhibbu. Yanzu za a gane fassarar hadisin a kanku. Ku bari 'yan baya su samu. To, bani guda ɗaya. Ah, irin wancan zan gwada musu su gani. Duk wacce ta samu wannan, ku kalla. Kun gan shi? Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da dare, lokacin kwanciya. Eh.
Wannan ne fece ne.
Da daddare.
Me shi?
Bayan cin abinci, da safe, da yamma, da daddare. Kun ji abin da na ce? Assalamu alaikum. Wannan maganin akwai mata masu yawa da suke da ciwon da basu sani ba, ana ce masa lumbadix. Shine matan da take da ciwon gadon baya, ya kama mata gadon wuya, kafaɗanta ta kasa ɗaga shi. Kuna ji na? To wannan na mutane 10 ne, amma wance ta samu na farko bai kamata ita ta samu wannan ba.
Kuna ji na? Sannan wannan ciwo ana iya samun budurwa da bazawara da shi, ya danganta da irin yadda jarabawar da Allah ya mata. An fahimta? To wannan shine za a ba wa mutum 10, kuma hatta masu paralyze ma suna amfani da wannan. To gashi shi wannan guda 10 ne aka ware shi, shi ma ƙaramin cokali. Yanzu nan mutum nawa kenan za a ba su? Na'am. Na'am.
Samu Habiba sai samu
Sai.
Haka faɗa ma.
Na'am?
Samu malama Habiba sai samu matsala.
To, na paralyze ko? To, ban gane Hausan ba.
Masu wannan matsalar.
Eh.
Malama Habiba sai sa.
Yawa, to masu wannan matsalan, kuna ji na? Ku samu Malama Habiba. Ga su nan guda 10. Na kamar masu matsalan facial stroke da masu ciwon baya, wanda sai a ce sai an yi aiki a bayan uka wannan yanayi. Ƙaramin cokali, duk magungunan ana shan su ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ƙaramin cokali da dare a tafashashen ruwan zafi. Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma da dare a tafashashen ruwan zafi. Duk maganin da aka bayar a ruwan zafi ake so a sha shi. Yumkin kafin a ci abinci ko bayan a ci abinci, amma an fi so in kin ci abinci da minti 30 sai ki sha. Na'am. Na'am. Na'am, sai masu matsala na mahaifa ko fibroid ko ovarian,
Ma samu Habiba.
Su ma gashi nan, ku je ku sami malama insha Allah. Wa alaikum salam. Wannan zai wa mai hawan jini, zai ma mai ulcer. Ƙaramin cokali, ai shi yasa ba ni wannan. Yanzu kun ga wannan? In Allah ya taimake ki kafin ki gama shanyewa, Allah ya baki lafiya. Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ƙaramin cokali da dare. To amma ku gane, duk wanda za ta sha wannan maganin ba za ta ci nama ba, ba za ta ci kifi ba, ba za ta ci wake ba, ba za ta ci hanta ba, ba za ta ci koda ba, ba za ta sha madara ba. Sai ta gama sha. Ko kaza ba za ki ci ba. Kun ji ko ba ku ji ba? Ha? In kina shan wannan kina cin kosai ko alale, ciwon ba zai tafi ba. An gane? To. Wa alaikum salam. Ba matsala, shi kifi, kaza protein ne waɗanda suke bin jini. Kin taɓa ganin an ci naman kifi an yi gudawa? Ko an ci kaza an yi gudawa? Amma akan ci rago a yi gudawa. An gane ko? Shi yasa malamai suka ce yadda dabba take cin abinci ta canza halitta ta zama wani iri, ɗan adam ma zai iya zama haka. Yanzu ki kalli tinkiya, in ta sa abinci a gaba takan wayi gari ne ta zama ma juya ma ba ta haihuwa. Sai ki ga tumbi, sai ki ga kitse. To haka mace in ta sa ran cewa in ta zo kwanciya ta ci abinci ta kwanta, dole mace ta samu matsala. Kuma daga cikin abin da aka ce mace ya fi gyara mata jiki a kashi 10, suka ce kashi 7 'ya'yan itatuwa. Batik ɗin nan, kankana, inda hali ki ci, kuma suka ce inda hali kullum ki dinga asir nasa. Ki samo kankana da ɓawon da kankana, ki sa tsamiya, ki sa citta, ki sa tafannuwa. In kin ga dama ki sa ganyen mangoro, in kin ga dama ki sa ganyen masquerade. In kika tafasa kika sha, duk matsalar da yake maranki da jininki da mahaifanki cikin fitsari zaki gan shi. Kuma ga magani nan masu genotype AA wadda kullum suna cikin malaria, wannan masquerade ɗin nan shine maganinsa. Kina tafasa shi kika sha, cikin ko Allah zaki ji sauƙi. Wannan dogon bishiya irin na gidan masu kuɗi na irin bishiyan gidan malam. Dogon nan masquerade. Alaikum salam. A ruwan zafi ba a kunu ba, Ruwa sai ya yi zafi, kar a sa a ruwan shayi. An bayyana yaki ce wannan mai bulun, wannan ƙaramar yarinya zo a kin samu? To ungo, zo baki wannan. A ungo in ce dai ba na kunan dai ba, ba nan da ɗiba ba ko? To je ki, an baki. Na ulcer ne a nan, infection ya ƙare. Wannan na ulcer ne, na ulcer ne. Cameraman, ba su so biyu. To muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko muka cika alƙawari. Allah ya saka wa malam da sauran kuma duka alkhairi, kuma Allah ya sa mana a mizanin hasana. Na abu mukawanat. Assalamu alaikum. Wannan magani, minti 10 ba zai ba mu lokaci ba, sai dai mu magana kan na mahaifan nan. Ɗauko na mahaifan nan mu magana kansa. Ɗauko guda ɗaya. Wa alaikum salam. Muga maganin da aka baki zai miki na low BP ba yana yi. Amma assalamu alaikum. Kun san maganin da aka yi bincike wadda a duniya har yanzu ba a samu maganin da yake saurin ɗaga jini kamar sa ba? Ha? Kun san wannan gishiri da siga na amai da gudawa? Don kika samu sachet ɗaya, sai ki kawo Coca-Cola sai ki zuba. In mutum ba mutuwa zai ba, a minti 5 Allah yake ɗaga shi. In dai low BP ne. Kin yi amfani da shi? Kin samu sauƙi? Kin ji ko? Wannan ku saurara ku ji. Duk matan da take da matsala na mahaifa, ko take da matsala na fibroid, ko take da matsala na ovarian cyst, wadda har aka ce za a mata aiki, ko kuma ba ta aihuwa, ko tana samun fitan wani ruwa. Kuma daga cikin binciken da aka yi shine duk matan da aka mata IVF, hatsarin wannan IVF din yana iya jinkirta mata aihuwa ko da shekara 2 ko 3. Na farko, daga cikin maganin da aka yi amfani da wannan, an yi amfani da magunguna guda tara. Na farko an yi amfani da habbatu sauda. Na biyu an yi amfani da turmeric, shine kurkum. Na uku an yi amfani da zanjabil, shine citta. Na huɗu an yi amfani da kurno, shine kanamfari. An yi amfani da black pepper, shine me ake ce masa, masoro ko? An yi amfani da qastul hindi albahari. An yi amfani da garin zaitun. Sannan kuma a da ƙarasa, an yi amfani da garin hulba. Duk matan da ta haɗa wannan da lafiyanta ba lafiyanta, yanzu ko da ya kike da ita budurwa, kullum tana maganin ciwon mara ko al'ada yana mata wasa, in kika haɗa irin wannan maganin kika bata, to insha Allahu ta'ala. Kuma wannan magani hatta ma su mata waɗanda suke da kaman yara 'yan mata, akwai yarinyar da zaki ga tana fitsarin kwance. Sakamakon me? Fitsarin kwance fa ba iska ba ne, ciwon sanyi ne. Sannan na biyu, duk wadda take fitsarin kwance da ki same ta tana da matsaloli kamar haka: tana da alsa, kuma tana da yawan ciwon kai, kuma fitsarin yana zuwa mata ɗayan biyu, wata tana jin fitsarin kantaje ne fi ƙarfinta, wata kuma a mafarki yake zuwa mata. Kuma masu wannan matsalan za ki samu ko suna cikin mata 'yan uwansu, in fitsarin ya zo musu kan su je bayan gida su tsuguna ya fara bin jikinsu. Cuta ce. Saboda haka wannan maganin kowace yarinya ce, kowace mace, in dai matsalar mahaifa ne ko mara, yana yi. Na? Dattijo ne?
Eh, shi kuma wannan abin da za ku yi, sai a je a masa test. Mai yawa yana da chronic UTI ne, shi ne ake ce masa urinary tract infection. Shi kuma ina da ake zauna da shi, zaki ji har bakinsa yana kaman wari na ulcer. Kuma yara mata da suke cewa suna da warin ƙashi, ba warin ƙashi ba ne, tsananin cutar sanyi ne musu yawa na mara. Kuma in mace tana da cutar sanyin mara, ba sanyin ƙashi ba, daga ƙashin ne cutar yake, warin yake fitowa fa, warin yana fitowa daga cikin zaninta ne. Kuma na biyu suka ce duk matan da take da wannan, za ku same ta tana da abu uku. Za ka ga shi yasa za ku ga wata macen ta nutsu, ta yi shiru, ta baza hijabi, an ce to susa suke. Wasu kuma aka ce a'a, in suka zauna suka nutsu, to sukan ji wani abu ne a jikinsu kamar ruwa yana sauka musu. Duk waɗannan magungunan aka haɗa su ana amfani, amma kustul hindi in mace ta sha, ko jini bai zo ba sai ya zo. To da haka wannan Malama Habiba, hatta yara 'yan mata waɗanda suke da matsala su ma za ku iya ba su, da matan aure waɗanda suke da matsala. Allah ya sa. Amma yaya za su sha shi? Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ƙaramin cokali da daddare. Quantity haɗa su kowane ana measurement na gram ne. Yanzu idan habbatus sauda, dole habbatus sauda sai ya fi su yawa, sai an samu kaman gwangwanin madara biyu. Ganyen zaitun sai an sami rabin gwangwanin madara, yana da ɗaci. Kustul hindi rabin gwangwanin madara, yana da ɗaci. Citta rabin gwangwanin madara, yana da ƙarfi. Tafannuwa rabin gwangwanin madara, yana da ƙarfi. Amma hulba da habba measurement ɗinsu ɗaya. Garin kanamfari rabin gwangwanin madara, garin masoro rabin gwangwanin madara, ganyen zaitun rabin gwangwani, yana da ɗaci. Don kika haɗa wannan, to ya ba da wannan magani. Abinda muka faɗa daidai, Allah alaikum salam. Ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ƙaramin cokali da dare a ruwan zafi. Ga wata ta riga ki so. Na'am. Mene?
Mutum biyu za su iya shan magani ɗaya?
Eh, zai iya yiwuwa kuma a fara warkewa, a fara jin daɗinsa, kuma ba a samu ba. Amma shawara, in ita wanda take son wannan bata samu ba, sai ta sha ganyen mangwaro na sati 3 guda 30 da fiye guda 5. Na? Baki daga ga wanda kika sha. Ku sami Malama Habiba. Na'am? Matsala? Waye mai sikilan? A? Su nawa? Su biyu ne masu sikila?
Za a kawo miki.
Ba da. Malama, ki ba su wannan maganin guda ɗaya. Ki kalla, idan kin je, ki je ki sayi garin habbatus sauda, ki sayi citta da tafannuwa rabi rabin gwangwani, sai ki mixing ɗinsa da garin ganyen zogale ko da 'ya'yan zogale, sai ki dinga masu mixing a ruwan zafi da safe da yamma, da safe da yamma. Asma shi ne ake ce masa amradu tanaffus. Maganinsa mafi girma shine ganyen mangoro guda 30, fiye wata guda 5. A sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da dare. Tafasa shi har sai ya yi yalo. Ki je ki samu su malama. Ki same su akan magani. Na? Kina cin wake, kina shan madara, kina cin magi, dole ya riƙe. To ki daina cin wake, nama, kifi, madara, to ki daina. Kuma assalamu alaikum, kalma ta ƙarshe, Duk matan da take cin biredi da daddare har abada ba za ta warke da ulcer ba. Me maganan? Akwai magani a wajen ko guda ɗaya? Na ulcer akwai ko guda ɗaya a wajen?
Waɗannan.
Ba mu guda ɗaya zan ba.
Mana masu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana Allah ya zo da malam lafiya, kuma muna roƙon Allah ne da mai shi gida lafiya.
Wancan.
Akwai abubuwan da ku gane ba. Na daɗe na faɗa muku shi malam alluran cikin ruwa ne mai rabo ne. To ku yanzu jawabin farko da malam ya yi muku, da kun fahimta ba wacce za ta damu kanta nan. Cewa yi fa nan markaz ɗin shi akwai abubuwan da za a zo a koya muku da za a ware wasu, za a zo a yi kwanaki ma a ware ɗalibai. Waɗannan magungunan da malam ya kawo, kwantar da hankalinku. Waɗannan magungunan za a ƙara aiko da su garin nan za a raba muku. Me yasa kuke damuwa? Na? Don Allah ku nutsu. Mu abin da muke cewa, duk wacce aka bata magani, da Allah in an zo da magani na biyu, don girman Allah katta ansa da hana wasu samu. Kun ji wannan? Kafin malam ya zo, na faɗa muku abin da malam ya faɗa mana dangane da ku, kuma daga zuwa abin da ya fara da shi kenan. Mace ta zama tana duba mace 'yar uwarta, in an gano matsala a ce jiki kaza, jiki kaza. Ƙarshe fa malam zai riƙa zuwa garin nan lokaci bayan lokaci ne, yana ƙara musu ilimi, sannan kuma yana muku malakcoci irin wannan, sannan ana zuwa muku da magungunan nan. Bayan nan sai an koya muku hatta abin da ya shafi zamantakewan aure. Iya faɗa. Kun fahimci wannan? Mu abin da muke fata shine ku yi malam addu'a, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi lafiya, ya tsawaita mana rayuwan shi, ya ma rayuwan albarka, sannan ya ma iyalan shi baki ɗayansu albarka, sannan Allah ya fidda mana a cikin iyalan malam wanda ya fi shi sani da jajircewa da kuma sadaukarwa. Mu fatan mu kenan, Allah ya tsare mana shi duk inda zai je. Malam masoyin Malam Albani ne, Malam Albani masoyin shi, ya tsara amana. Bayan rasuwan Malam Albani, malam bai zubar da mu ba. Ina daga cikin waɗanda in na roƙi malam ya kaza, kai tsaye yana da hidiman gaban shi zai aje ya yi. Ku shaida ne, duk abin da na ce malam zai yi, me ya ce muku? Ba damuwa, ko ba ce ba? Ba damuwa, ba damuwa. Kuma sai da na cika baki kafin kira shi, ya kunyata ni? Kwantar da hankalinku da Allah. Kun ji wannan? Malam bai zo garin nan don ya zauna ya ga kowa ba, amma na ce don Allah in ya zo akwai wasu da nake son ya ba su ɗan ƙaramin lokaci ya gansu. Ku na gaya muku akan hanyar tafiya nake, amma ba zai yi malam shigo garin nan duk halin da nake ciki wai in bar garin nan. Sai da na sa muku wasu manyan mutane da ke ƙasar Nijar wanda suke son su haɗu da malam, ko ya je masu kwana uku ko kwana biyu a taimaki mutane. Ban sa muku ba? Don Allah ku nutsu. Duk abin da kuke nema da izinin Allah, in ba ya fi ƙarfin malam ba, wallahi za a yi muku. A zo matsalolinku nan a ƙirga yawanku, a kawo muku magunguna a ba kowa kyauta. In ya fi ƙarfin aljihun malam, malam ya san mutum ɗaya da zai ma magana ya ba da kuɗi duk a raba muku. Kuma ya faɗi sunan ɗaya daga ciki yanzu a wajen nan. Kun fahimci wannan da kyau ko? To da Allah, fata da muke da shi, Wacce bata samu ba ta yi haƙuri. In Allah ya kai mu ranar Alhamis ko Juma'a muka zo karatu nan, za mu tantance adadin magungunan da muke son malam ya turo mana, za mu kira shi, malam ya turo mu zo mu ba su. Duk wacce ta je wajen Habiba bata samu ba ta yi haƙuri, za a yi mata. Ai yanzu man mabuɗin alkhairi ne aka buɗe. Maza a Zaria ba wanda bai san malam zai zo nan. Roƙo suke yi don Allah babu su a cikin wannan zaman. Na ce babu su. Su jira malam in ya zo za a ware lokaci nasu na musamman. Ko kun san inda ranakun karatunmu ne aka ce malam ya zo, wannan adadin za a taru? Mun gano wannan? Ba mu karatu da safe, mu da rana muke karatu. Rana kata, sanda bayan Allah na gari suke zuwa su bauta ma Allah. Ko ba ka ba ne? Da malam addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi. Yanda ya zo mana da shi lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Kun ga malam daga zuwa daga tafiya, ko masauki bai ji ya sha ruwa ba, nan ya zo. Kuma yi man irin abin da ni nake so. Magana ɗaya taƙaitacciya mai amfani. Na san kun amfana. To don Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Daga ƙarshe, masu tambayoyi, rubuta tambayoyinku. Ranar Alhamis ko Juma'a mun zo karatu ku ba mu. Ni zan rubuta su tsaf in tura ma malam. Zai dawo da ansa. Wanda za a haɗo da magunguna kuma zai dawo da magunguna. Dan in na tashi rubuta tambayan da za mu tura ma malam, sai mun rubuta sunan mai tambayan. Kun ga in zai aiko da magani, zai aiko da magani attach da sunanta. Mun san wanda za mu ba. Kwantar da hankali. In malam bai cire aljihun shi ya bayar ba, ya san wanda zai ma magana zai ba da. Kun fahimci wannan da kyau ko? Domin Alhaji Abdullahi Albasu da ya faɗi, ai mutumin kirki ne, ku a Zariya ba ku san shi ba, ba ku san alherin shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? In ku ba ku san alherin shi ba, mu mun sani ai. Mu mun amfana kuma muna kan amfana kuma za mu ci gaba da amfana. Alhamdulillah. To abin da nake ce muku, don Allah ku yi haƙuri, Allah kuma yi muku albarka. Daga ƙarshe, duk wacce take da waya a nan kaɗai za ta zo bayan mun fita. Kada wacce ta zo nan wajen wayan mutane. Shi yasa Malam Abdulrahman da barista su za su tsaya. Kina ɗaukan wayan da ba naki ba, ga lauya nan, sai gidan yari. Sannan kuma ku zauna inda kuke, kan wacce ta tashi. Na bakin hanyar nan su tashi. Ku tashi, malam zai fita. Saboda haka sai mun fita sannan za ku zo insha Allah. Na?